Duk haka suke gudana, suke wanzuwa. Saboda haka tafarki ne na bata, tafarki ne wanda yake na halaka. Wannan ana magana gulatu sufiya, 'yan ɗariƙu kenan batattu. To amma akwai bayin Allah wanda suke masu biyayya ga Allah, masu bauta ga Allah, wanda ahlus sunna ne. Saboda bautarsu da gudun duniya mutane sai suke ce mun sufaye, amma ba su suke kira kan sufayen ba. To su ne ma za ka ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da risala, Risalatun fil Fuqara was Sufiyya, tana Majmu'ul Fatawa. Su ne kuma za ga wasu malamai ana kiransu da wani a cewa na ai sufi ne, ana nufin mai zahid, wari'un, taqiyun, afifun, muta'affifun. To wannan ake nufi, kamar irin Ibn al-Arabi, wanda ɗaya ne daga cikin ruwa na littafin Sunanu Abi Dawud. Az-Zahabi a tarjamarsa Asiyaru A'lamin Nubala ya danganta masa sufanci, amma yayi bayanin wani sufanci yake nufi, sufanci na bin littafin Allah da sunnar manzo Allah. Haka irin su al-Maghribi a littafinsa al-Mu'jam al-Mukhtas, shi az-Zahabi zaka ji ya ce sufiyun ne, kuma ya ce baqiyatu salaf. An gane da kyau? To wannan ana nufin ahlus sunna ne cikakku bayan Allah, al-ubbat ne, az-zuhat. Mutane sai suke ce musu as-sufiya, amma ba su suke kiran kansu. An gane da kyau? To amma idan malamai suna magana kan sufaye, to suna nufin waɗannan batattun da suke kiran kansu da haka a matsayin wato ainihin ɓadda ba. Shi yasa Al-Qushairi a littafinsa mai suna Risalatun fis Sama' yake cewa kullu tauhidin la yusahihu al-Qur'anu wala sunnatu fa huwa talhidun la tauhid. Dukkan wani tauhidi sufi da shi ba wanda ainihin littafin Allah bai inganta shi, sunna ta manzo Allah ba ta inganta shi, to wannan karkatar da mutane ne ga gaskiya da tafarkin shari'a, ba tauhidi ba ne, ba tauhidi ba ne. To da haka duk abin da ya kamata malamai su faɗa su riga sun faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma maganar da Sheikh Abdul Qadir yayi magana ce wata ke wajibi a bar dubawa. Wajibi ne a fito a rinƙa yi wa mutane bayani na gaskiya akan batan waɗannan mutane da lalacewarsu, wanda rashin wannan bayani shi yake haifar da mutum batacce ne sai a masa kyakkyawan zato a ɗauka da kirki, saboda yana bayyana nagartar a fili, amma kuma fil haƙiƙa ba haka yake ba. Wanda wannan shi ya bayu shi kansa Ibnu Arabi al-Hatimi wasu suka rubutu da shi a farkon al'amari irin su As-Suyuti. Hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma da ya ɗauka mutumin kirki, kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa na biyu ya yabe shi, shi Ibnu Arabi lokacin ya ɗauka cewa mutumin kirki, daga baya kuma ya bayyana gare cewa ashe bataccen mutum ne, lalatacce ne. Shi yasa Az-Zahabi Asiyaru A'lamin Nubala, littafin da mallam ya mata khususun yake ba kafirci a cikin wannan littafin, to duniya babu kafirci. Saboda haka wannan aiki sharfage ne. Insha Allah ta'ala ana nuna min lokaci yayi, wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa, da Allah a ɗan yi mana haƙuri, akwai abubuwa guda biyu kacal waɗanda za mu yi su, sabida minti biyar biyar zan bayar insha Allah. Na farko, kamar yadda muka sani, wannan lakcar ana gabatar da ita a ƙarƙashin Sautin Tauhidi, wanda Sheikh ubanmu Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a yake jagoranta, wanda insha Allah kuma akwai lakcoci da za su biyo a baya. Abu na farko, akwai Malam Anas wanda zai zo ya bada ƙalubale. Idan a cikin sanarwa za ku ga Musa akwai ƙalubale da za mu faɗa, za mu bashi minti 5 ya zo ya dan bada wannan ƙalubale din. Sannan kuma sai bayanin da muka sa na Shehu Ibrahim, shi kuma likitan mahaukata Malam Alkanawi zai zo ya mana sharhi, shikenan sai mu tashi in Allah ya yarda. Malam Anas, bismillah.
Zo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba dan tawadu irin na malamanmu na sunna ba, da ba zai yiwu ba malamai na su gama tashi daga nan a ce ni ma zo in zauna. Lokacin da muka yi waya da malam ya ce akwai sako da zan isar, na ce malam sako ko taliki, dan da taliki ya ce kashe waya ta zan tun sami. Sai ya ce a sako ne, to wannan ya bani kwarin gwiwa zuwa. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, ya ƙara mana lafiya a tare da su da kuma imani. Sakon da nake ɗauke da shi sako ne kawai guda ɗaya. Malamai sun mana jawabi dangane da abin da ya shafi wannan mummuna gida da kuma abin da ta kunsa na zagin Allah tabaraka wa ta'ala. Tare da wannan munin abin da take tattare da shi, abin da ya gudana tsawon tarihi shine an dinga kakkashe waɗanda aka same su da irin wannan aƙida a tsawon tarihi tun lokacin da ta fara. Akwai irin su Hallaj Hussein ibn Mansur da ire-irensu da ire-irensu. Idan ka koma kamar cikin littafin Rimahu, shafinsa na 512 bugun Darul Fikr, zaka ga ya kawo list na waɗanda aka kashe. In ka koma kamar cikin littafin Al-Ibriz min kalamin Sayyidi Abdulaziz, tun daga shafinsa na 23 zuwa shafinsa na 25, shi ma ya kawo list na waɗanda aka ji su da irin wannan mugunyar aƙidar aka kashe su. In ka koma hatta littafin Kashiful Ilbas na Ibrahim Inyas, tun daga shafi na 100 zuwa shafi na 103, shi ma za ka ga ya yi ambaton waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙa da aka ji irin wannan aƙida daga bakinsu, al'umma da kuma hukuma ta addini ta kasa jurewa, ta sa aka kamo su aka yi musu hukuncin kisa. To a yanzu ga aƙidar ta sake bayyana a cikin al'umma da take da Alƙur'ani take da sunna, wanda yau har an kai ga gabar da masu irin wannan aƙidar kamar ɗan anti, wanda shine maganar su tafi fita fili, suna yin ƙalubale ga al'ummar musulmi da suke rayuwa tare da su akan cewa duk wanda ya ji zai bai gamsu da wannan aƙida ta cewa kowa Allah bane ba, suna gayyata su yazo za su yi muƙabala tare da shi. Za su yi muƙabala da shi domin su tabbatar da cewa wai kowa Allah ne. To a ƙarƙashin wannan ƙalubale nasu nake ɗauke da saƙo, saƙo da yawun dukkan ahlus sunna, saƙo da yawun dukkan ahlus sunna, sawa'un da sunan Izala ko Lajnatu Du'atu Sunna ko Sautin Tauhidi ko duk wani zaure da yake amsa sunan sunna, akan cewa ƙalubalen da suke na gayyata cewa duk wanda ya shirya zai zauna da su domin ya kare cewa wai kowa ba Allah bane ba, to muna gaya musu cewa mun amsa wannan gayyata. Mun amsa wannan gayyata a duk inda kuma suke son a yi ta, ko a haɗu a kafa ta sadarwa, ko a yi takakkiya ƙafa da ƙafa, su faɗi garin da suke so da gurin da suke so za mu zo, a sa rana a sa lokaci mu zauna tare da su, su tabbatar mana da cewa kowa Allah ne. Akwai Malam Bashir Umar Argungu, mun yi waya da shi ɗazu, ya tabbatar da cewa a shirye yake, a zaune yake, kawai waya yake jira, zai fito zai tafi. Ga Malam Alkanawi yana zaune, ga Malam Kakisu, manyan malamanmu dama wannan sun yawa ba za su je ba. Amma wallahi muna faɗa da babban murya kuma da gaske, ba wai da wasa ba, akan cewa wannan ƙalubale da suke ta shelantawa har wasu sun fara roɗuwa. Yanzu an ce wai a fito za a yi muƙabala, mutanen musulmi sun loki saboda suna da hujjoji da za su gamsar da duniya cewa kowa Allah ne. To saƙon shine an amsa wannan gayyata, kuma duk lokacin da suka shirya muna jiran sanarwarsu, insha Allah za mu amsa musu ba tare da ɓata lokaci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai abu na ƙarshe, yan uwa, a gurguje, Mala Alkanawi, wannan bayani da babban shehi yayi ka turo aka faɗa da Larabci.
Minti 5 ka zo ka isa mana da wannan saƙon. Bismillah malam. Likitan mahaukata kenan. Ai kai ka saba ne, shi yasa duk akan ka abubuwan suke. Ai duk ka haddace abubuwan ne, shi yasa.
Eh, ai da ka bar shi
Duk ka haddace abubuwan kawai, ba sai an sa.
Eh, amma malam da ina wanda ya faɗi sirrin nan, ina jin ya kasa ne wanda ya faɗi sirrin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
Wanda ya san da yake a ilimi shi ne muka tattauna da shi a sirri, ya ɗauko waɗannan abubuwan ya haɗa ya saki. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta, akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya wa jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas ba komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma da dan ya yarda da ni ne ya gaya mun, da Allah ban ci amanarsa ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da gaskiya ban so na ce wani abu ba, shi yasa daman ni ɗaukar karatu na zo yi yau, saboda malama ne za su yi karatu. To shi yasa, amma tunda an ce na ce wani abu, to ba matsala. Zan ɗan faɗi ko cikin minti 1 ne. Wato wannan abin da ya faɗi, yake cewa da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu akwai waɗanda suke da aƙidar komai Allah. Sai ce amma suna cewa sirrin Allah ne, ba a faɗi. Ya ce shi ya san su da yawa. Wannan kuma ɗan gidan shehu ne, sunansa Dr. Azhari, wanda mun sha tattaunawa da shi a TikTok, amma in muka tarfa shi fecewa yake, guduwa yake yi. Da haka shi idan ana shanta a nuna ma, a nuna ma ya sha. Yace ya san su da yawa daga cikin 'yan ɗariƙar da suke da wannan aƙidar ta komai Allah, suna cewa sirrin Allah ne. A ya ce kuma duk mai sauraro, yana magana da 'yan ɗariƙar ne, su ma sun san haka yake. Sai ce in kuka zauna a ɗaki da mai shi, zai gaya ma fa komai Allah ne, amma sirri ne. Wannan haka cikin littattafan ya zo, kamar yadda a cikin Jawahirul Ma'ani, Ƙur'anin 'yan ɗariƙa kenan. Wai wani ya ce me yasa na ce ƙur'ani ne? Na ce ni har yanzu ban taɓa ganin kuskure guda ɗaya ba. Duk abin da ake karantowa a ciki cewa Shehu Tijjani ya ce kaza, akwai inda Shehu Tijjani ya ce yana siffantuwa da dukkanin siffar Allah da dukkanin sunayen Allah, ya ce kai kaman ma shi ne Allah ɗin ma. Wai wata addu'a Shehu Tijjani yake, Allahumma alhiqni bi nasabihi, sai ya ce ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan ala Allah fi jami'il mamlakati al-ilahiyyati wa bila shududin muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi, ya ce hatta ka annahu ainu. To kaga shi yasa abin da suke faɗi haka yake a ciki. To wannan sirrin da yake faɗi, Shehu Ibrahim kamar yadda ya ce idan aka zauna a ɗaki za a ce komai Allah ne, amma ba a faɗi a cikin jama'a. To haka a cikin Jawahir Rasail Shehu Ibrahim yake faɗi cikin shafi na 43, ya ce wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, ya ce fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabil muhtari, la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Yace ahir ina hana ku bayyana wannan sirrin ga waɗanda ba ma'abotansa ba. Sai ce fal wajibu, abin da yake wajibi, ya ce katmul asrari, ɓoye sirrika, kamar dai yadda wannan ya faɗi. Sai ce wa izharu shari'atin nabiyil muhtari, da kuma bayyana shari'ar Annabi Muhammadu. Kaga yanzu ga mai hankali wannan sirrin dai ba shari'ar manzon Allah ba ne. Kaga tauhidi kadai ta Allah duk shari'ar manzon Allah ne ko? Haka kuma shari'ar dukkanin annabawa ne.
Shine ma asalin addinin. To amma ya ce idan an haɗu a ɓoye sirri in dai ba ma'abutansa ba ne. Ya kawo wani baiti wai ba mai ɓoye sirri sai dukkanin ma'abocin aminci. Shi sirri a wajen zaɓaɓɓun mutane abun ɓoyewa ne. Haka a cikin Jawahirul Ma'ani a cikin muqaddima, yadda Shehu Tijjanin da wai ya faɗi, ya ce wa kana al-Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ata warakihi wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri. Shehu Tijjani wai ya ce fa wai Imam al-Junaidu wai fa da dai bai taba magana cikin ilimin tauhidi ba, wai sai a can ƙwaryar ɗakin gidansa, sai ya shiga can bayan ya kulle dukkanin ƙofofin gidan, sa'an nan ya ɗau ‘yan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya. Mutanen da ake musu tarbiyya in suna gaban shehu ne ba sa iya ɗaga ido fa su kalli shehunan. Amma ya ce wai idan za a yi magana cikin ilimin tauhidin sai an kulle duk ƙofofin gidan kakaf, ya kuma ɗau ‘yan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya, kada wani ya tashi ya buɗe kenan. Sannan sai ya fara, wai sai yake cewa a kuna so ne mutane su ringa ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah, suna jifansu da zindiƙanci da kafirci. Shi tauhidin idan ka faɗi za a ce ma kafiri. A tabbas in ka ce komai Allah ne, gaskiya za mu ce ma kafiri. Tabbas in ka ce komai Allah ne za mu ce ma zindiki. Kuma shi ne wannan odiyan da malam ya sa, wanda Shehu Ibrahim in ka ce wannan littafin Jawahir Rasail wani ne ya rubuta, to gashi ya faɗi muryarsa, sautinsa ne. A ciki ya ce kuma wannan komai Allah ɗin ma shi ne ma tauhidin. Ai ya ce in mutum ya ci gaba yana ta zikiri, yana ta zikiri, yake ta wa iza wasala sayr hatta fani fi zati la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana wa la ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani wal insanu gharibun alayhi an yasma'a akhahu yaqulu la ilaha illa ana yazunnu anna hadha al insana yad'i al uluhiyyata li nafsihi, ya ce inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Ai ya ce in mutum yana zikiri yana zikiri, ai ya ce yayi fana'i ya kare cikin Allah kawai sai ka ji ya samu zikiri la ilaha illa ana. A cikin firiya da tafsir ya ce wanda ya ce shi Allah ne, ya ce shi fa bai yi fa magana ba, kawai tauhidin ne ya fito daga jikinsa. Yace kai ma kana ji ne kawai kamar yadda shi ma yake ji. Shine can gaba ya ce ai kamar yadda Allah ya yi magana a harshen bishiya, wai bishiya ce fa wai tace innani ana Allah. Wannan kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce duk wanda ya faɗi haka kafiri ne. A cikin Majmu'ul Fatawa cikin mujalladi na 2 yake cewa wa man qala inna Allaha nataqa ala lisanil Hallaj wa anna al-kalam al-masmu'a min al-Hallaj kana kalam Allah wa kana Allah huwa al-qa'ila ala lisanihi ana Allah, ya ce fa huwa kafirun bi ittifaqil muslimina. Yace duk wanda ya ce Allah ne yayi magana akan harshen Hallaji, zancen nan da aka ji daga Hallaji zancen Allah ne, Allah ne yayi magana da wannan zancen. Ibn Taymiyyah ya ce wannan kafiri ne da ittifaqin musulmai. Allah madaukakin sarki ka tsare mu.
Alhamdulillah, yan uwa, mun zo ƙarshen wannan lakca. Sai dai abu guda ɗaya da nake so na sanar da yan uwa. Kowa ya ɗauki assignment ɗaya don Allah ya tafi da shi. Malam Lawan ya karanto abin da malam ya faɗa, Malam Alkanawi ya faɗa, na cewa wai gashi an fassara cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi magana a harshen bishiya, wanda babu wani malami daga cikin malaman tafsiri magabata da ya taɓa wannan tafsirin sai a nan wajen aka ji tafsiri. To abin da ni nake so mutane su tafi da shi shine mu auna da tunaninmu da hankali ma. Lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala cewa walamma ja'a Musa limiqatina Wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilai. Sai Allah ya ce qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To abinda nake so mu auna dan Allah, mu duba wannan magana da dutse, mu duba ƙarfin dutse da bishiya, wanne yafi kwari? Dutse yafi kwari ko? Duk gaba ɗaya kun ce dutse yafi kwari. To cewa aka yi falamma tajalla rabbuhu lil jabali, sai ya mai ja'alahu dakkan, sai ya rugurguje. Amma kuma wai ya ƙyale dutsen, sai je ya ce wai Allah ya shiga jikin bishiya yayi magana. Dan Allah wannan hankali zai ɗauka? Mu kalli wannan magana fa. Kaga da kanku kun ce dutse ya fi kwari, kaga abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah ya nuna wa Annabi Musa Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin ya tajalli akan kowa a jikin komai. Sai Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Abu na ƙarshe da nake so na gaya wa 'yan uwa, akwai al'amuran da zaka ji 'yan ɗariƙa sun nace a kansa, shine Allah yana ko'ina da zatinsa. Wallahi cewar Allah yana ko'ina da zatinsa shine asalin wannan aƙidar. Saboda sai ka yadda Allah ɗin baya sama, ka yadda Allah yana ko'ina, to ka yadda Allah yana ko'ina, to sai a ce yana jikin komai. Komai da ka gani Allah ne. To idan ya zama na mun ce Allah zatinsa yana sama, iliminsa yana ko'ina, akwai wanda zai zo ce mana Allah yana an komai yana jikin Allah? To shi ne sai suka fara ɗauko wannan aƙida. Shi sa shi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a cikin Riyadu Tafsir, idan ka duba cikin alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Yadda yazo wajen nan sai ce bil ilmi indal ulama, sai ce wa bizati indal muhaqqiqina wa huwa al-haqq. Sai ce a wajen muhaqqiqai wai Allah yana ko ina da zatinsa, wai shine gaskiya. To kaga wannan shine asalin wannan aqida din. Saboda haka Allah ya raba mu da wannan aqida. Waɗanda suke ɗauke da ita Allah ka yaye musu. Kuma abu babban abin da muke kiransa akai, su bar wannan aqida, su dawo koyarwar Alƙur'ani da sunnan manzon Allah a bisa fahimtar magabata. Inda suka ɓace cewa su fassara Alƙur'ani da zauƙinsu, su fassara Alƙur'ani da ra'ayinsu, nan wajen suka ɓace. Amma idan za ka fassara Alƙur'ani a tafsiri bil ma'sur, ka koma fahimtar magabata, wallahi babu inda za ka yi ka ɓace. Shi yasa Ahlus sunna suna tafiya ne akan Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Subhanakallahumma wa.